والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Wannan yana cewa, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya." In malam ya ce tambaya ta ita ce, mun samu matsala ta saya. Kaga da haka aka yi yanzu, da watakila kuma za ta nemi wata hanyar ta cewa aikin ba ka zo sadakinka a ce 100,000. Sannan in ƙiyayyar ta taso ko da ka zo ka ce, "To kaga babana da babanki mu haɗu mu yi magana, ni ba na sayan komai da ka sani, amma duk kaya da za ki siya a saka shi mun shi cikin sadaki." To da kai an zo aure a sanar cewa miliyan 2 na bayar sadaki. Wasu fuka ha'u kuma cewa suke ɗayan biyu, tun da ƙiyayya ce ba ta so, to kana da dama ka tsaya misali ka ce kawai tun da za ki tafi, eh, ba kya so na, eh, to ina da wata wadda nake so, ku je ku daidaita da ita, ki biya duk abin da za a yi. Yar mugunta mugunta tun da kinka aka yi, kila kai ma sai ka taurare akan wani abu. Wasu kuma alƙalai ya kamata a ce sun kalli hanyar da shari'a ta zo. Kudin kiyayya din suna da ƙayyadadden abu watakila wanda suke bayarwa. To in abin da yasa ta ce ba ta so, mai yiwa in wakilan suna nan za a faɗa. Amma in zallar ƙiyayya ce wacce aka gina hukuncin a kanta tun asali zamanin manzo Allah, ai ita cewa dama gona aka bata, ba wani abu, ba wani gado, ba wani. A rediyo wani ya kira, wai shi dama ashe sadakin nan baya zama guri ɗaya ne, yana cikin zuwa ya ji an ce kamar sadakin ya haura. Wannan ɗin ma fa haushi yake ji, wai kuɗin kamar sun yawa, an ce a lokacin ma an ce bai kada ya kasa 100,000. Kuma mu ba za mu kai ba, kar ka kunyata mu, mu family mu ba za mu ji kunya ba. Ka je ka nemi diyar da za a yi ka canza wannan zai. Yanzu yarka ce ko kanuwar ka take tona ma asiri, ba ka bane? Malam, duk mun san su fa, komai da ka sani a abin da wasu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin, tare da ku gaba da. Malam, menene hukuncin marayan da ya yi zalunci ubanmu? Amma na ko a mana bayani ko akan haka. To ai ban gane kan magana ba, wani bayani zan ɗora akan wannan? Ban gane magana ba. Ina babansu kuma ya yarda da shi, Ya ba shi a yadda.
Sama da 'ya'yansa.
To shi kuma sai ya samu dama yana tunkuɗe su zuwa ga babansu ko? To a kawo mana shi mana. Ne bai kamata a ce ya tsare su daga kan kusantar babansu ba. Eh, Allah ya sauke. Wani ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara maka lafiya malam da kuma masu saurare, amin. Malam, da kuma fita daga itikafi." Ce malam, suwaye wannan tambayar? Ina ga dama za mu yi mabukata. Ina jin shi kenan ɗin ko? Ko akwai wata magana? Iya abin da ya tambaya kenan. Ya ce suwaye za a ba zakkar da kai? Musulmai za a ba. Fuka haƙu ne suke kallon za a iya shigansa da bayan faduwar rana. Sannan idan za ka yi har goman ƙarshe, to shi kenan ranar Idi da safe sai ka wuce masallacin Idi, shine ka fita daga itikafi, daga nan sai ka wuce gida. Wanda zai yi itikafi a dare ɗaya, Kaga ba maganar sallar Juma'a ma a wajensa. Sayyidina Umar ya yi itikafi a dare sau ɗaya a haramin Makka. Iya tsawon daren kawai ya yi itikafi, da safe ya fita abinsa. Shi itikafi ba shi da wani lokaci, za ka iya ɗaukan wuni, za ka iya ɗaukan awa, za ka iya ɗaukan kwana 2, za ka iya ɗaukan kwana 10, za ka iya ɗaukan wata guda in kana so. An gane? Shekara ce dai ban taɓa jin wani malami da ya shekara yana itikafi ba har yanzu tukuna. Amma dai dan wata ɗaya da sauransu duka haifuwa, kuma sa'an nan akwai niyya a ciki. Waɗannan su ne kawai abin da ake nema. Da saboda masu itikafi za mu karanta wasu ƙa'idoji wanda ake son kallon inda kai kwanaki ka shiga bayan magariba. Amma su cewa suka yi fi ayyi waqtin min al-layl, kowane lokaci cikin dare za ka iya shiga itikafi, kuma fi ayyi waqtin min an-nahar, kowane lokaci da rana ma za ka iya shiga itikafi, ba dole sai ya zaɓi goman ƙarshe saboda falalarsa. Goman ƙarshe suna da falala. Abu na uku, yabda'ul itikaf. A itikafi yana farawa ne ga wanda ya niyyar zai yi itikafi, musamman a goman ƙarshe suka samu, darare 10 suka samu. Haka ne ko? Yawwa, wannan shi ne. Abu na huɗu, ya juzu lil muslim an ya'takifa fil masjid fi ayyi waqtin min laylin aw naharin bi lahza. Ya halatta kai itikafi. Na farko, an yukhallisa niyyatahu lillahi ta'ala. Abu na farko, kai ikhlasi, niyyar ka dan Allah, ba dan komai ba, zama Allah kawai kake nufi da yin itikafi. Na biyu, an yajtahida fi qiyam. Kai dan kasuwa ne, ka bar shago ka rinka buga ma yan kasuwa kana cewa katon ɗin nan fa kaza muka saya, don haka kada a sai da shi kaza sai kaza. Wannan ba itikafi kake ba, ka cuci kanka ne, ka zo ka rabe a nan kuma kana cewa mutane itikafi kake. Duk waɗannan sai ka nisance su, domin an yajtanibal ma'asi wa dhunub, ka nisanci dukkan wasu abubuwa na sabo da zunubi, wal asam, da aikin sabo. Duk waɗannan sai ka nisance su, saboda kada ya zamanto ka lizimci bi ma Allah da'a, ka ce kayan ya zama a cikin masallaci, ko da kuwa da dare ɗaya ne ya kamata ya zamanto a masallaci kake. Na shida shine an yajtaniba, wato ka nisanci dukkan wani amfani. Amma chatting ba larura ba ce, ko larura ce? Na ba ka yi magana ba, ban ji ba. Ya ma ƙi magana. Na ba har 12 rana, har ƙarfe 1 kawai bacci kake kuza. Wannan ai ba hankali a cikinsa. Ko a ce tun daga sallar asuba kana bacci har zuwa azahar, kuma itikafi kake yi, a dole ka rage. Ba ma ibada karɓi wannan ba, tunda ɗakin ka baka kai kurtun zubar da yawunka ba, me yasa zaka kawo ɗakin Allah? Za a ga wasu masallatai irin da can sai a wasu kurtu, duk wanda ya tari sai ya zuba, yana taya mutane wari a cikin masallaci. Kuma a ɗakunansu sun ƙi su ajiye irin wannan kurtunan su rinka zubar da tana bacci. A'a, ka rage abincin ma, saboda ita yunwar ma tana da nata amfani. Mun yi wani karatu akan yunwa ko? Dai ba a wanda yake mutane watakila ba su ji ba, mai amfanin yunwa a jikin mutum. Darasi muka yi na musamman. Sannan kuma mai abinci a gidana sau uku, wani zai ce rowa da ke da ita. Wanda bai kamata kai ta cin abinci kana koshi ba. Gaskiya ne, ai sai da yunwa malam, sai da ɗan yunwa yunwa. Imam al-Ghazali cin dare da na rana sau uku. Ka gani, na hannu qaumun kawai la na akul hatta na ju'a. Sahabbai haka suke, ba ma ci sai mun jin yunwa. Fa idza akalna lam nashba, kuma in za mu ci ba sai mun cika mun yi overload ba. Kuma galibi ma yawanci cika wannan banda rashin lafiya ba.
Kada ka zo ka shiga itikafi kuma ka kasa cika haƙƙin iyalanka da 'ya'yanka na cin abinci. Ya kamata kafin ka shiga ka tanada musu duk abin da zai ishe su. Ko kada ka zo itikafi ta kawo su daga ciki. Ya ce mislul ga'id, misali bayan gida ya kama ka. Mislul ghusl, misali za ka yi wanka. Mislul bauli, misali za ka yi fitsari. Mislul ihtilam, ko kuma kai a ce ka yi mafarki a cikin masallaci da daddare, bacci ya kwashe ka, sai kai saye da sayarwa a cikin masallaci kana itikafi. Baka zo da kayan sayarwa ba masallaci, amma kana buga ma yara a shagonka kana cewa kayan nan fa kaza ne, kar ku yadda ku sayar da shi in ba kaza ba. To ai kasuwanci kake a masallaci, ba a yadda ba. Ta kama ko dan paracetamol ta kama, sai ka dan sha kawai ka ci gaba. Wannan ba a hana ba. Na huɗu, la yajuzu lahu alwata li zawjatihi walau fil layli. Baya halatta ka abin sha a masallaci inda ba za ka zubar da abin da kake abin nan ba. Idan kuma akwai batawa, to zauna a bakin ƙofa can ka ci abinci sai ka shigo. Amma in dai ba za a bata masallacin ba, ba wani abu, to dan ka ci a cikin masallaci ba wanda ya ce kayi laifi, kana iya cika. Wa tanzif nafsahu, babu laifi. Abu na uku, ka sa turare da dukkan nau'o'in turare. Ba wanda ya hana cewa dan kana azumi za ka sa turare, ba a hana ba. An gane, baya karya azumi. Khurujuhu litadayyun, idan ka fita dan ka canza kaya, saboda watakila a cikin masallaci ba ka son wani ya ga, an gane, ba ka son wani ya gani. In ka fita ka je ka saka, ka san wasu mutane malam haka ya ai wannan jana'iza ce ta fito da mu, ina can itikafi, yanzu ma zan koma FMC insha Allah. Ba wanda ya saka wannan malam. In dai ka riga ka shigo, in dai ba anan za a yi ba, to kawai su yi haƙuri. Ma ka tashi daga nan ka tafi gaida mara lafiya, ba naka ba ne. Waɗannan su ne abubuwan da ya halatta ka yi su. Amalul mu'takif, ayyukan da mai itikafi ya kamata ya fi damuwa da su. Ina jin da duk mun gama muku gatar, in dai mu dai sai dai karatun Alqur'ani. Na biyu, tajannubu kulla qawlin wa amalin fihi sayyi, wato duk wani aiki da wata magana da ka sani wanda take da wata matsala, ka nisance ta, ba naka ba ne tunda ka shigo itikafi. Abu na biyar suka ce as-sadaqa. Ba wanda ya hana kai sadaka. Cikin masu itikafi akwai mabukata, kai kuma Allah ya sa ka shigo da kuɗaɗe da yawa, za ka iya ba da sadaka a ciki, ba a hana ba. Wannan shi ma na daga cikin alma'ruf, ambatan Allah. Wannan duk ana so. Abu na bakwai shi da tarku fudulil kalam, wato ka bar wasu maganganu da ba su da amfani. An gane? Wata tabbu'u akhbarul ghira ko ghair. A cikin musulman ma kai ka zo ka buya a nan kana ta wata ibada. Wannan duka jino ni'imar Ubangiji da zai yi maka a lahira, ita ma wannan ibada ce, ana so. Abu na 10 shi ne kasratu du'a wa tazallul wal iksaru min al istighfar, da dukkan wani ƙoƙari da zaka yi dan sai hakan ya samu kai wannan. Waɗannan su ne amalul mu'takif, ayyukan da mai itikafi ya kamata ya kula da su. Mubtilatul itikaf, abubuwan da suke bata itikafi. Ka lalata shi, don haka sai kai haƙuri tun da ka mutu. Abu na biyu suka ce al-khuruj min al-masjid bila uzri, ka fita daga masallaci kawai ka tafi yawo, ya same ka can wajen wancan gate ɗin. Ya dai wallahi ana gaji ne, ka san itikaf. Waɗannan abubuwa su ne abubuwan da suke sauran duka ana kallon su a matsayin makruhai ne ka aikata su a cikin itikaf. Waɗannan su ne tsaraba da muka zo da ita akan masu yin itikafi.
الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن شر الدواب عند الله.
Ba wani sharri tattare da su wanda Ubangiji yake zargin su da shi. Da ana nufin waɗanda suka kafirta, suka kafirce ma Ubangiji, to da su ne ake cikin sharri. Shi ne mun ƙirƙirga wasu abubuwa da yawa wanda Annabi za ka je yana cewa sharrun nasi kaza, sharrun nasi kaza. Su ma mun faɗi sifofi guda 10. Mutum da farko da malamai suka tambaya, suka yi magana cewa yana cikin khairun nas, shine at-ta'amul ma'an nasi raja'a sawabillah. Akwai mutanen da duk mu'amalar da ka zage shi sai ce kai haƙuri. Kalmar kai haƙuri kalma ce mai kyau kuma sadaka ce, saboda haka shi ya ribantu da kai. Amma kai kuma watakila abin da kake yi da abin ta yadda za a yi samu lada. In aiki ka bashi zai kyautata aikin, saboda yana son sai ya samu lada a cikin aikin. Wannan alama ce ta mutumin alheri ne, khairun nasu ne irin wannan mutum, domin duk abin da yake yi na ƙoƙari yake samu lada. Alama in dai ɗabi'ar ka ce haka, mutumin da baka san shi ba, baka san komai nasu ba, kana bin kukkufi sai ka nemo laifinsa, to kana cikin sharrun nas waɗanda muka faɗa a baya. Amma idan kai khairun nas ne, ko ji kai ana magana zaka ce wannan maganar kariya akan mutuncin wancan mutumin. Allah kuma ya ce zan baka kariya akan zunuban ka ranar tashin alkiyama. Ka duba fa, gawa idan kai mata wanka kaga aibi, sai kai shiru, ko masu ita baka gaya musu, wala in ka musu Allah da yake rama musu. Suna nan a cikin al'umma. Shi ba wai shi zai kare kansa ba, ba zai kare kansa ba, wataƙila ma ya ji ka shiru zai, amma wallahi kai in kai wasan sai Allah ya rama masa. Shi za a yi ya ruwa kawai. Dole kenan nan za mu tashi insha Allah, amma gobe ina ganin yana da kyau mu ƙarisa ko? Insha Allah ma ƙarisa gobe in Allah ya kai mu. Yanzu kan za mu salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim.